Yanzu idan ka kalli irin su BBC, Daily Trust, Jamus, France da wannan gidan rediyon namu ma na Freedom Radio sun tabbatar da wannan abun alkhairin da fitaccen jarumi Adam A. Zango ya yi a wannan ƙasa tamu. Kuma Adam A. Zango ya tabbatar wa duniya da mu cewar namiji ne shi a tsaye, babu kokwanto. Shin ma wanda ba 'yan ƙasa ba suka shigo ƙasar, suka ci arzikin ƙasar, suka yi abin alkhairi, aka yaba musu, bare ɗan ƙasa, ɗan asali wanda yake da asali, an san wane ne shi, an san inda yake. Kai, ya kamata mutane mu koyi da abin alkhairi, domin shi Adam A. Zango ya saba yin alkhairi, amma wasu daga cikin mutanenmu sai su juyar da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا معاشر المسلمين. Ina wa 'yan uwa duniya baki ɗaya barka da safiyar Juma'a, kuma ina roƙon Allah ya sa mu yi ibada lafiya. Ina so in yi ɗan ƙanƙanin bayani da kuma godiya bisa ga alheri da ɗan uwana, abokina a masana'ar Kannywood, kuma ƙanina Adam A. Zango a bisa abin alheri da ya yi. Alhamdulillahi, shi rayuwa da ka gani, duk mutumin da Allah ya hurgo shi duniya, Allah ya tun kana ƙaramin ka Allah ke baka makullin aljanna, kuma yake baka makullin wuta, ka buɗe wanda kake so. To a nan alamu sun nuna Adam A. Zango yana amfani da damarsa wajen ganin.